Rufe tafsiri, dama mun ce a yau za mu rufe, a 27 muke rufewa. Alhamdulillahi, za mu iya cewa shekara ta kusan 24 kenan ana tafsirin nan, a nan ana rufewa, a yi a rufe, a yi a rufe, an sauke an dawo, an sauke an dawo, an sauke an dawo. Yanzu wannan muna suratul hajji, wataƙila a ƙara wani saukan in Allah ya tsawaita rai. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalatu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya da ɗaukaka da ƙudura da irada, wanda bisa ikonsa ne da ƙudurarsa ne da iradarsa ne, bisa tsawaita rayuwarsa da ba da lafiya ya nuna mana farkon wannan tafsirin, a yau kuma ya nuna mana ƙarshensa inda za a tsaya amma na wannan shekara. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'imar. Muna gode Allah bisa ni'imar azumi. Muna gode masa bisa ni'iman salloli na tarawihi da tahajjudi da ake yi. Muna gode masa bisa wannan ni'imar da ake haɗuwa a ɗakinsa kuma a ƙarƙashin inuwan alƙur'aninsa, a littafinsa muke zama a wannan waje mai albarka. Muna gode wa Allah bisa wannan. Duk wanda ya ga Allah ya tsawaita shi, ya tsawaita ransa a daidai lokacin da wani aikin alkhairi waɗansu lokuta masu daraja suke zuwa, to ya gode wa Allah da ya zaɓe shi ya nuna masa. Allah yana son shi da wannan alkhairin. Ya tuna Allah ya ɗauke wasu bai nuna musu ba. Gode wa Allah bisa wannan. Dan ana musulmi, alhamdulillah, mun fara tafsirin na a ranar 1 ga watan Ramadan. Gashi yau na shekara ta 1445, gashi yau 27 ga watan za mu rufe na wannan shekara ɗin har ila ta 1447 da biyar. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala a bisa wannan ni'ima. Muna jinjina masa shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da na gabatar, ina miƙa salati da sallama ga manzon tsira Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna masu shaidawa lallai manzon Allah ya isar da saƙon Allah, kuma saƙon shi ya riske mu. Muna gode masa dukkan abin da ya umurce mu da shi a cikin hadisansa a aikace ko a magance, babu shakka alkhairi ne a gare mu na duniyarmu da gobe kiyamanmu. Duk abin da ya hane mu, mun yi imani da shi kuma mun karɓa hannu bibbiyu, za mu hannu in Allah ya yadda. Kuma mun tabbatar da duk hanin da annabi ya hane mu a hadisansa na magance da kuma na aikace, to lallai sharri ne a gare mu aikata shi a nan duniya, kuma tabbas sharri ne a gare mu a gobe kiyama. Muna shaida annabi ya isar da saƙo. Babu wani alkhairi da zai kai mutum ga nasara a gobe kiyama da bai nuna mana ba, ya nuna mana shi komen kankantan shi, ballantana ma babba. Haka nan babu wani sharri komen kankantan shi da zai kai mu ga halaka da fada cikin wutan jahannama face sai da annabi ya nuna mana shi, ballantana ma manya-manyan. Muna ƙara salati da sallama da tsira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi a gobe kiyama. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da neman yarda ga sahabansa tsarkaka masu albarka, wanda su ne taurarin farko na wannan al'umma, wanda su ake hangowa mutumin da yake cikin duhu ya ga inda hanya za ta ɓullar da shi. Allah ƙara yarda ga sahaban manzon Allah da tabi'ai da tabi'una gaba ɗayansu da dukkan salihan bayin Allah a duk inda suke a doron ƙasan nan, a duk inda suke daga kowane saƙo da lungu na wannan duniya. Sawa'un suna doron ƙasa ko suna rayuwa a ƙarƙashin ƙasan a kwance sun mutu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da yadda da su gaba ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya haɗa mu da su a gobe ƙiyama, Wa hasuna ula'ika rafiqan, zamanto abokan zama, abokan tarayya a gobe kiyama sun yi kyau. Ina miƙa godiya da jinjina ga kwamiti da shugabancin wannan masallaci, wanda ni dai a iya rayuwata da na rayu a nan tun ranar kafa wannan masallacin shekara 24 kenan, ban taɓa, ba alfahari ba, ganin mutanen da Allah ya haɗa ni da su wajen aikin Allah da gina addinin musulunci da rayar da sunnan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da kishi akan hakan, da kishi wajen ganin an shigo da wani abin da ba sunna ba. Ban taɓa ganin irin mutanen da Allah ya haɗa ni da su a rayuwa a irin wannan yanayi irin mutanen masallacin nan. Kwamiti da jagorori na kwamitin wannan masallaci ko wannan gidauniyar foundation gaba ɗaya na Almanar da ta haɗa masallaci da makaranta. Babu wani sa'unsa da ya taɓa haɗa wani da wani a nan. In ka ga an yi sa'unsa, to ana brainstorming ne akan menene ya fi daraja mafi inganci da za a kawo nan masallacin. Wataƙila wani yana suggestion a kawo na sama class A, wani yana tsaye a class B. To shine za ka ga an samu muhawara a nan. Amma wallahi babu wata matsala. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ko wanda suke cikin kwamitin kan tsaye, akwai wanda suke kuma malizimta masallacin ne, ba su shiga kwamitin ba, amma suna tare da kwamitin, su malizimta ne na komai na masallacin nan. Duk wani abin da addinin Allah da ɗakin Allah da da'awar Allah da sunan manzo Allah suke buƙata, suna yi musu gata gwargwado. Allah saka musu da alkhairi. Tunda Allah ya haɗa, duk ran da za a zo shekara dai Ramadana ya zo, to shi ma masallacin nan sai an mai fenti ciki da waje. Ga injina ana ganin su standby, ga sunan babu iyaka, kullun diesel. Duk wani abin da zai sa bawan Allah ya natsu in ya shigo wannan wajen, suna yin iya iyawansu. A cikinsu akwai wanda lokacin da ake ƙoƙarin gyara nan da faɗaɗa shi da ƙawata shi, ba zan manta da kalman da ya furta ba. Ya ce idan har mun rayu a wannan anguwar, a ce gidajenmu sun fi masallaci ɗakin Allah kyau, to lallai wannan yana nuna raunin imaninmu. Ya kamata a ce ɗakin Allah a inda muke ya zamanto ya fi gidajenmu kyau. Ba zan manta ba, akwai wanda ya faɗi wannan. Allah saka musu da alkhairi. Faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda sun rasu, Allah jikansu da rahama ya gafarta musu, irin Alhaji Musa a Abdullahi Musa, an san shi yana da yawan zama a nan, wani farin mutum haka mai zane haka, shine vice abin nan na wannan kwamiti ɗin. Akwai Aliyu Jibrin, shi ma ya yi transfer ya koma Abuja, Allah ya mai rasuwa a can. Akwai waɗansu kuma suna raye, amma da yake da aikin gwamnati ne ya kawo su nan, da suka gama suka yi ritaya kowa ya koma garinsa. Akwai waɗanda tun ranar kafuwan wannan masallacin aka yanke mai cibiya, yana nan har yau. Kuma abun mamaki da yake burge ni, duk 'yan kwamitin nan da na gaya muku, tare da su ake sallah na tahajjudi, tare da su ake tarawihi, tare da su ake zaman tafsirin nan, tare da su ake duk wani abu da ake yi, da lekcoci da ake yi wa al'umma wata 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 sai an gayyato malami daga Yola, duk wani bangon duniyan Najeriya da ka sani sai an gayyato malami ya zo nan ya yi lecture wata wata. To shi ya sa mutumin da kullum yana zaune a wajen ya san damuwan masallacin in wani abu ya taso. Ko karatu ake sallah speaker ta shaƙe ko microphone ya shaƙe, suna nan sun sani.
To ya fi da wanda baya zuwa nan ɗin, misali yana nesa, ba zai san ciwon ba. Amma ya ga wani sa'i da an samu tari a makirifon ko ya shaƙe, da yardan Allah subhanahu ta'ala da safe ko gobe sai an kawo shi. Gulob da ya mutu a nan, da izinin Allah a idonsu ne, za ka ga sai an yi magana an kawo shi. Wallahi wani zai sayo ya kawo ba tare da wai sai an waiwaye asusun masallaci ba. Waɗannan irin bayin Allah ina da gamsuwa da tabbaci har gaban Allah, ko yau na mutu bani da rai, wallahi na damka amana a inda ta dace. Wallahi ko gaban Allah na sadar da amanar Allah a inda ta dace, ko bana shakka, bana tantama, bana tababa. Kuma ina tabbatar muku wallahi azim, wallahi wallahi azumi ne a bakina, yanda ka san a bawa mai gudun dukiyan maraya a bashi ajiyanta yana gudunta don tsoron Allah da gobe kiyamarsa, to haka ake mu'amalantan kwabon wannan wajen yanda ake riƙe amanar dukiyan maraya. Kowa tsoro yake yi, kowa tsoro yake yi. Irin waɗannan bayan Allah ba zan mance da su ba da Allah ya haɗa ni da su a rayuwata. Duk da cewa ni mai ƙaramin shekaru ne a cikinsu tsakani da Allah sosai sosai, domin da na zo nan ina da shekaru 30 da ɗan wani abu ne, ko da uku ko da biyu haka muka fara kafa wannan. To amma wallahi duk abin da na ce haka Allah ya ce, babu mai ja, duk da cewa ga shekarunsu. Idan wani zai kawo abin da na ce ga yanda aya ta faɗa, an gama. Idan kuma ba aya ba ne ya kawo, based on experience ɗin shi, an gama. Shi yasa nan wajen Allah ya raya shi har yau. To ina son ya rayu har ranan da doron ƙasan nan za a bashi. Kar Allah ya kawo mana shaiɗan a wannan wajen. Allah Ubangiji ya nesanta shaiɗan daga wannan wajen da sauran wurare. Allah Ubangiji ya nesanta shaiɗan. Su kuma addu'ar da zan musu ummana 'yan kwamiti nan dukansu, Allah Ubangiji ya ji kan iyayen da suka haifo mana su, da kakanninsu da magabatansu gaba ɗaya, zurriyan da suka haifa da 'ya'yan da suka haifa da wanda za su haifa nan gaba, da jikokinsu da 'ya'yan jikokinsu, Allah Ubangiji ya musu albarka. Hidiman ɗakin Allah nan ya yi naso a cikinsu gaba ɗaya, ya bi su a duk inda suke a duniyan nan. Allah ya sanya su masu amfani ne da hidima ga ɗakin Allah da addinin Allah a duk inda suka je a rayuwarsu. Kurakuran da muka aikata da mu da su ba za a rasa ba, mu ba ma'asumai ba ne, ba manzanni ba ne da ba sa laifi, ba mala'iku Allah ba ne ma'asumai. Muna so Allah ya gafarta mana abinda muka yi daidai kuma Allah saka mana shi. Da duk masu taimakawa, wallahi ba zan faɗe su, wani ma in na faɗa ma an ɓata kenan. To amma Allah yana sane da su, kuma wataƙila Allah zai kawo wani lokaci da shi Allah ɗin zai bayyana su a san su, domin wannan wata hikima ce ta Allah da ya ga dama bayyana su ɗin. Allah saka musu da alkhairi. Abu na gaba, ya ƴan uwana musulmi, ina roƙon Allah ga duk waɗanda suke ba da gudunmawansu daga waje na ɗaukan nauyin waɗannan ayyukan da muke gani. Kyamara ɗin nan, waɗansu kwamiti ne ke biya, waɗansu ‘yan uwa ne daga nesa su ce na ɗauki nauyin tafsirin Almanar, wallahi ba na sanin shi, sai dai ɗan kyamara ya zo ya ce mala akwai bawan Allah da ya turo ni in ɗauka a yaɗa a gidan rediyo, rediyo kaza, rediyo kaza, rediyo kaza, ko kuma a gidan TV kaza da kaza da kaza. Waɗansu wallahi ba na sanin su. An yi shi a wajen tsokakke a nan, amma su sun fidda wa duniya sun yaɗa shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Daga ƙarshe, ya ƴan uwana musulmi masu albarka, game da darussan da muka koya a wannan wata mai albarka na Ramadana, mu ga yadda muka tirsasa zukatanmu yayin da muka ɗauki azumin nan, yadda muke tirsasa zukatanmu, duk yunwan da mutum yake ji, wallahi wallahi bai iya zuwa ya ci abinci, ya ɓuya ya ci abinci, duk yadda cikin shi yake ƙugi. Kai wani ma yakan tashi ya ga ya makara, asuban ma ana sallah, ya ɗauka a haka, ya hana kanshi Bukatan da yake yi na shan ruwa ya hana, bukatan cin abinci ya hana kanshi, bukatan kusantan iyali ya hana kanshi. Duk wani abin da ka san na saɓon Allah za ka ga mutum yana tirsasa wa kansa na tsawon wata ɗaya ya hana kai kuma ya ga ya iya. To ashe mutum zai iya tirsasa wa kanshi in mashayin giya ne ya hana, ashe abin da mutum zai iya yi ne. Ya aka yi ka tirsasa wa kanka kaƙi? Kana jin yunwa, cikinka na murɗa na ƙuge, ga abinci a ɗaki, amma don tsoron Allah baka yi ba. Ashe mutum zai iya tirsasa wa kanshi duk waɗansu abubuwa na masha'a da na baɗala da mutum yake yi, mutum yana iya tirsasa wa kanshi ashe ya hana shi. Ashe mutum yana da wannan fawan, yana da wannan ƙarfin, yana da wannan ƙuduran, Allah ya yi ta a jikinka. To me yasa tsoron Allah a Ramadana ya bambanta da tsoron shi a wajen Ramadana? Ba ka jin a wajen Ramadanan idan kai wataƙila kana yi sai ya zama to ajalinka kenan ya zo maka? Ai kyan aikin kwalliya, idan kai kwalliya ka samu aikin alkhairi, a ce wani aikin alkhairin ka ɗora a saman shi. Amma ka yi aikin alkhairi mai tarin lada, ka ɗebo datti da ƙazanta kana yaɓawa a kai, ai ka yi akasin hadisi. Domin hadisi manzo Allah sassala yana cewa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Ai kyan aiki shine in kai mummuna ne ka ɗauko mai kyau ka ɗora a kai, sai mai kyau ya rufe mara kyau, sai a riƙa ganin mai kyau yana sheƙi. Amma ka kawo mai kyau ka jibge ka jibge, sai ka ɗebo mummuna kwata da datti da bola kana ta yaɗawa kana ta yaɓawa akan wannan. Ai kullum in mutum ya zo mummunan zai gani. To ana son mutum in yayi mai kyau ya ɗora. Idan da yana mummuna ya ɗora mai kyau a kan shi, ya dakushe shi, ya kawar da shi. To alhamdulillahi a wannan watan mun koyi salloli, juriya wajen tsayuwar sallah. Za a yi tarawihin nan awa 1, a zo a yi tahajjudi awa 2, ana tsaye a gaban Allah. Wallahi ba wanda aka ce ya zo nan sai wanda imanin shi ya kawo shi. In ka ga jama'a a nan, akwai wani balarabe da ya taɓa ziyartar musallar asuba, kawai ya gani an cika masallaci har waje. Wai yana tambaya ta wai wata hukuma ce muke da ita a nan mai ƙarfi mai sa ido akan wanda ba sa zuwa sallar asuba? Na ce wallahi duk wanda ka gani a nan imanin shi ne da tsoron Allah shi ne ya kawo shi. Amma don mutum ya dunkule ya ki fitowa, babu wani hukuma da za ta masa magana. Wala duk wanda ka gani a nan imani ne ya kawo shi. Imani. Kaga mutum ya rufe shago ya zo sallah, to wani sa a ƙasashen Laraba sai an haɗa da hukuma. Sai an haɗa da hukuma a kama masu barin a shago a buɗe ana sallah suna nan. To mu gode wa Allah a haka. Wanda ya irin waɗannan sallolin, ‘yan uwana musulmi masu albarka, a ce yanzu bayan Ramadana ka yi minti 30 a tsakiyar dare, ka yi raka'a 4 kawai, ka yi witiri, ba za mu iya ba? Ba za mu iya ba? Mu ɗore a haka. Kai mai awa 3 a Ramadana, yanzu minti 30 aka nema a rayuwanka, raka'a 4 kawai, ka yi 4 ka yi witiri, kullum ka tashi ka gana da Allah. Ashe Ramadana ba zai koya maka irin wannan ba ka jure. Juriyan da ka koya a Ramadana ba za ka iya juriya ka riƙa haka minti 30 a rayuwanka ba. Mu yi azumi kwana 30 masu bibiyan juna ba ajiyewa. Ashe ba za mu iya azumin Litinin da Alhamis, ka yi kwana 1 ka huta kwana 2 kana cin abinci, ka zo ka yi kwana 1 ka yi kwana 2 bayansu. A mako dai kwana 5 kana cin abinci, 2 ne kake azumi Litinin da Alhamis. Ba za mu iya ba a tsawon rayuwarmu? Ba za mu iya ba. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, wani da yake kawo abinci a nan ya ciyar da mutane 100, 20, 300 a nan, wani kullum sai ya kawo abinci daga kula, wanda yake ciyar da ɗaruruwa a nan har tsawon kwana 30. Ashe ba za ka iya samun maraya guda ɗaya ka riƙa sa mai loman tuwo ba a gidanka throughout your life? Maraya dai ka riƙa tura masa.
Abin da zai ci a rayuwansa gaba ɗaya. Wanda da ka yi total ɗin mutum 100 100 da kake ciyarwa a nan sau kwana 30, mutum nawa ka ciyar? Ta saba wa Allah da ya saba da ita, kuma mutuwa ta ɗauke shi a kai, dama ba zai tsawaita ba, ba zai ga Ramadanan baɗi ba. To kaga ya zamanto ya samu su'ul khatima. Mutuwan ta riske shi ne akan aikata aika-aika da ya yi, maimako ta riske shi ba ya aikata ayyuka masu kyau. Komawa zuwa ga zunubi bayan an tuban ma Allah, ka tuba a Ramadana, ka yi magiya, ka yi kuka, ka nace, Allah ya karɓa, kuma ka zo ka koma. To Allah ya ce kada ku yadda ku zamanto kallati naqadat ghazalaha ankathan min ba'di quwwatin ko ankathan. Kar mutum yayi kaman inji Allah a Qur'ani, kaman macin da take kada irin wannan abu na zare ɗin nan da da ake namu na auduga, a kada haka kaga ana auduga zaren. To Allah ya ce kar sai da kai haka ka fidda zaren, sai ka zo kana kada shi ta baya vice versa, kuma yana warware wannan audugar kuma. Allah ce an sha wahala an zo an warware. Sai ya zamanto an yi alkawari da Allah an saba. Kamar yadda Allah yake ce mana bani Isra'il, wa iz akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila, mun ɗauki alkawari, mun yarjejeniya da bani Isra'ila sun saba. To mu daure abin da muka koya ɗin nan, mu daure, mu daure. Wataƙila an zo tafsiri kai baka ma iya buɗe alkur'ani, to abun ya ma zafi kafin baɗi ka iya buɗe shi, ka iya ganin ayan da ake karantawa. Kada ka zauna haka, mu daure. Addu'o'in da muka yi wa kanmu, muka yi wa ‘yan uwanmu, muka yi wa ƙasa, muka yi wa shugabanni, mu daure da yin su. Wallahi babu abin da ke canja ƙaddara irin addu'a. Babu abin da ke canja ƙaddara irin addu'a. Abin da kaga ya fi ƙarfinka kawai ba yanda za ka yi ka halaka, wallahi nan take addu'a yana juya shi cikin daidai da ƙyaftawan ido. Ba mu da wani makami a duniyan nan da ya wuce addu'a. Addu'an nan kuma ibada ne da ita ake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ƙur'anin mu lizimce shi. Zalikal kitabu la raiba fihi ne hudan lil muttaqin. Wallahi shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kada ka yadda ka rayu a duniyan na har ka gama baka koyi yanda ake karanta Ƙur'anin ba. Ya kamata abun ya riƙa ƙona ka, ya kamata ya riƙa maka zafi a zuciya, ya kamata ka riƙa samun damuwa ce baka iya karanta wannan littafi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi ɗamara, suka tirje, suka dage, suka ce Allah za mu yi ka taimaka mana, Allah ce wallahi zan ba su. Ni Allah ina tare da masu kyautata niyya, ina tare da masu kyautata azama da himma. In ka ce yes a same ka yes, za ka iya. Mu ƙaunaci juna, mu so juna yadda muka so a wannan wata mai albarka. Mu roƙi Allah kuma wani watan mai zuwa, watanni masu zuwa, Allah ya raya mu mu gansu. Allah Ubangiji ya sa mu gama da wannan duniyar lami lafiya. Allah ya yi ma kowa albarka, ya yi ma zuriyan kowa albarka, ya yi wa wajen sana'an kowa albarka. Allah ya yi wa Najeriya nan da muke cikinta albarka. Allah Ubangiji ya ɗaga al'umman musulmi sama da dukkan wani kafiri, ya ɗaga garuruwan musulmi sama da garuruwan kafirai, ya ɗaga harkokin musulmi sama da dukkan harkokin da ba na kafirai. Saboda duk wata harka ta musulmi musulunci ne ke moranta, duk wata harka ta kafiri cutarwa take ga musulunci. Allah Ubangiji ya ɗaga tauhidinsa akan shirka, ya ɗaga masu tauhidi akan mushrikai. Allah ya ɗaga sunna akan bidi'a, ya ɗaga ahlus sunna akan ‘yan bidi'a. Allah Ubangiji ya yaye mana dukkan damuwan da muka shigo Ramadanan nan da shi yana damunmu, irin na tsadar rayuwa. Allah Ubangiji ya sauko mana da shi. Allah Ubangiji ya yaye mana damuwan ‘yan bindiga, ya yaye mana damuwan ‘yan garkuwa da mutane.
Allah shi ya halicce su, shi ya ba su lafiya, shi ya ba su ikon yin wannan damuwan, mai iko ne ya hana su wannan daman a yau. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah duk abin da yake nufinsa in ya ce kada ya faru, kada a sake, ba zai yiwu ba. To Allah muna son ka yaye mana a ƙarƙashin waɗannan harufa guda biyu na kun fayakun. Allah ka yaye mana dukkan damuwomin Najeriya. Ya rabbal alamina, ya arhamar rahimin. Allah muna roƙonka ka sanya mafi alkhairin ranakunmu su ne ranan da za mu mutu mu gamu da kai ya Allah. Ka sanya mafi alkhairin wato masaukinmu shine ranan da za mu sauka a ƙiyama. Ka sanya duniyar nan wajen neman abin rayuwarmu ya zamanto waje ne amintacce. Ya Allah, duk abin da zai shigo mana na haram a wajen sana'armu, ya Allah ka raba mu shi da haram ɗin can, ka turo mana tsantsan halal ɗin. Yanda injin ɗin cashe shinkafa yake an san shi, in ana cashe shinkafa zallan shinkafan shi ke zubowa a gaban ka, dusan fa ta bi ina, ta bi wani gu ta yi can. To duk abin da Allah zai bamu, Allah ya tace haram ɗin ya yi haka, ya turo mana zallan halal ɗin ya iso mu. Allah ya mana albarka, Allah sake haɗa fuskokinmu a wannan masallacin. Muna roƙon ‘yan uwa ran da aka laluba ko aka ji labari bamu da rai, to a riƙa tuna irin wannan zaman alkhairin da muke tare da ku, zaman alƙur'ani, zaman ibada. A riƙa tuna wataƙila wata rana in an zo a ga wannan kujeran ba mai magana ba ne, ba mai magana ba ne a kanta. To idan aka tuna mu a riƙa sa mu a addu'a. Wannan ku ne gatanmu a nan duniya, ku ne gatanmu in ba ma nan masu mana addu'a. Wannan shine alaƙan da ya haɗa mu, ba wata harka ta duniya ba ce, ba harkan kasuwanci ba ne, ba wani harka ba ne, harkan ibada ne da addini ya haɗa mu. Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarmu ya sake haɗa mu. Amma muna baran wannan addu'ar kada a mance da mu ran da aka zo aka tarar ba mu ba ne a nan. To a riƙe mu wannan amanar da alkawarin a riƙa samu addu'a duk ran da muka faɗo wa mutum rai. Da ni da alaramma da duk ‘yan uwa da suke nan. Haka mu ma muna nan ga wanda muka saba ganin shi ba mu gan shi ba, da yardan Allah addu'o'inmu ba za su abin nan bushe daga bakinmu ba. Za mu riƙa musu addu'a. Allah yi wa kowa albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.